وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
To yanzu Yusuf an fidda shi daga cikin rijiya a matsayin an sai da shi a matsayin bawa, yanzu an kawo shi Masar, yanzu yana fara shugaban kasa ne. Wato an ɗauke shi an sayar da shi ga wani mutum, babban mutum a Masar. Wannan mutumin shi ne wazirin shugaban kasa, prime minister ke. Kun ga ya fito daga rijiya ya fi na kun ga fara shafa. Ko? Saboda haka wa qala alladhi ishtarahu min Misr, wato wanda ya saye shi a Masar ɗin nan, wa huwa Kafirul Aziz, shine Kafirul Aziz alladhi kana ala qada'i Misr, wanda yake abin nan prime minister ne na Masar. Ko wa kana mulku yawma Rayyan ibn Walid al-Amriki, wato abin nan shugaban kasa a lokacin president shine Rayyan ibn abin Walid al-Amriki. Wa qad amana Yusuf, ya yi imani da Yusuf, wa mata fi hayati, ya mutu lokacin rayuwarsa. Wato shi wanda ya sayi Yusuf din, shi wannan prime minister, ina da mata, matarsa ɗaya ce, kuma shi bai iya kwanciya da mace, amma matar tana hakurin zama da shi. Saboda haka akwai zaɓi wajen matar da mijinta baya da lafiya, in ta ce a bar haka zauna da shi, shi a barta. Idan mutum ya auri mace yana da lafiyarsa kuma ya zo daga bayansa lafiya, musulunci na ba shekara guda ne lafiya magani ko ya samu abin nan. Akwai da asibiti? Akwai? Ya mutu ba. Amma idan mun samu tafsirin Ibn Kathir, idan mun samu tafsirin Ibn Kathir, a abin nan, ina jin a juzu'i na 1 ya yi magana akan abin nan, ya yi magana akan waɗansu abin nan ayoyi cikin Alƙur'ani, ayatul fakku sihiri. Akwai a cikin suratu Ali Imran, akwai a cikin suratu Yunus, akwai a cikin suratu Taha. Kuma ana haɗa, ana karantawa da Fatiha da Ayatul Kursi da Qul ya ayyuhal kafirun da Falaq da Nas. A samu magarya ganyensa a nika a zuba cikin ruwa a kara baki a yi karatu ciki, in Allah ya dan mutum ya sha zai tashi.
Wani ya bayar ne?
Eh?
Malam ma ya bayar ne?
Dama ai ba na da Allah ne. Ina nan kun samu tafsirin Ibn Kathir. Ko san ma aka yi mutum ya ci abinci bai sani ba, ko ya sha bai sani ba, ko kuma aka masa wani sihiri ya kama shi, domin in ma aka yi mutum sihiri, sihiri ko ya kama shi amma da izinin Allah. Qur'ani ya ce wa hum bi dharrina bihi min ahadin illa bi idhnillah. Mai sihiri yana sihiri, amma sihiri bai cutar da mutum sai da izinin Allah. To in wannan yana nan ka nemi jinya ta hanyar Allah, kar ka je wajen boka. Ai wa annabi sihiri ya kama shi. Kwana 40 da ya kwanciya da iyali, so yana cikin Buhari. Aisha ta ce ranar annabi yayi addu'a, yayi addu'a, yayi addu'a, yayi addu'a. Sai ya ce Aisha ki zo. Kin san Allah ya bani lafiya? Ta ce ina kwance sai na ga waɗansu mutane guda biyu. Mala'iku da suka zo masu mutane. Ɗaya ya zauna ta wajen kafata, ɗaya ya zauna ta wajen kaina, sai suna hira ina ji. Ina tambayar na wanda yake wajen kaina, yana cewa ma wajen rajul, me yasa wannan mutum ne? Sai na sama na wajen kai sai ce mafu ai maskur, sihiri aka masa. Waye masa sihiri? Aka ce wani bai kuɗi ne bai ina ya je ne cikin rijiya kaza. Annabi sa ka ja ka tsara ka kota. Saboda miyagun malamai suna nan, bokaye suna cutar da mutane. Amma in mutum na ya koma da Allah yana addu'o'i, Allah zai kare shi daga sharri. Allah ya tsare mu. To Shine ya ce me ce ne? Wa qala alladhi ishtarahu min Misr, wanda ya saye shi daga a Masar ɗin nan, wato sai ya faɗi, ina faɗa wa imra'ati, matar sunanta Zalifa ko abin nan, ya ce da ita ikrimi maswahu, wannan yaro wato ki girmama wato mazaunin wannan yaro, wato wannan yaro ki riƙe shi da kyau, ki girmama shi, kar ki wulaƙanta wannan yaro. Asa an yanfa'ana, muna fatar wannan yaro zai mana amfani wata rana kuma ka riƙe shi. Aw nattakhidhahu waladan, ko kuma mu riƙe shi ya zan ɗa gare mu. Wa kana mahsuran, ya zan tsararre ne, wato bai da kwanciya da mata. Ko wa kadhalika, Allah ce haka nan al'amari yake, kama najjaynahu, kamar yadda muka tsere da Yusuf min al-qatl, daga kisa, an yi a kashe shi wani mulkin farko ba mu yadda ba, Allah ya ce muka ki. Ko kama najjaynahu min al-qatl, kamar yadda muka tsere da shi daga abin nan, daga kisa. Ko wal jubbi, da kuma fitta shi daga cikin rijiya. Wa aqarna alayhi qalbal aziz, muka tausasa mai zuciyar wannan prime minister, zama ina son shi. A sai aka ga wani na son ka, in ba Allah ya hore ma zuciyarsa ba zai so ka ba. To kamar yadda muka yi haka nan, makanna li Yusuf fil ard, sai muka bashi mulki kuma a bayan ƙasa, ardu Misr, wato ƙasar Masar, hatta balaga ma balaga, har kai inda ya kai. Ko hatta balaga ma balaga, har kai inda ya kai. Mun yi haka ne kuma walinu'allimahu min ta'wil al-ahadith, don mu fasarar da shi fassarar mafarkai, ta'wiluha, fassarar mafarkai. Wallahu ghalibun ala amrihi, Allah wato mai rinjaye ne akan al'amarinsa. Irin abin da Allah ce zai yi, zai yi. Ko duk duniya an haɗu an ga abin bai yiwuwa, Allah ya fi shi ƙarfi, Allah zai yi abinsa. Walakin akthara an-nas la ya'lamun, amma yawan yawan mutane ba su sani ba, saboda haka sun ga Allah zai yi ikonsa sai su ta kulle kulle domin su hana Allah ikon su, kuma ba za su iya ba. Don rana ba ta fitowa kuma ta sa tafin hannu ta kare ta. Sai ya ce,
ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
Walamma balaga ashuddahu, lokacin da ya kai ga ƙarfinsa, wa huwa 30 sana, wato ya shine ya kai shekara 30, aw talata, ko ta shekara 33. Wa shaddu jamu shidda kenan. Wato lokacin da ya kai ga ƙarfinsa, wa fihi tanbihun, cikin wannan akwai kuma faɗakarwa, ala anna al-insan, cewa shi mutum idza balaga hadha al-qadr, ya kai shekara 33, ya takawwa ƙarfi, wato halittarsa yana ƙara ƙarfi ne, wato abin yana da ƙarfinsa, alladhi huwa alaihi, wanda ke kansa, fala yakadu yuzailuhu, wannan ƙarfin bai gushewa tare da shi, sai ya kai kuma shekara 40, lokacin kuma zai fara dawowa kasa kasa. Ko da ya kai ga ƙarfinsa, atainahu hukman wa ilma, sai muka bashi annabta, muka bashi kuma ilimi, fiqhan fi dini, wato fahimta cikin addini. Mun yi masa haka nan qabla an yub'atha rasulan, kafin aiko shi zan manzo. Wa kadhalika, wato haka nan dai in Ubangiji, kama jazayna, kamar da muka sakanta masa, najzil muhsinin, haka muke sakanta wa duk masu yi don Allah, bi anfusihim, ga kawunansu. Al-ihsan huwa an ta'budu Allah ka annaka tarahu, in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ko wato wal ihsanu, wato ihsanin sa a nan as-sabr, wato haƙuri da yi alal na'ibi akan musibu da ke samun sa. Wato duk mutumin da ya haƙuri akan musiba da Allah ɗora masa, Allah zai mai sakayya irin wannan. Kama sabara Yusuf, kamar da Yusuf ya haƙura. Wa annahu alaihi salam, shi annabi Yusufa, muhsinun fi jami'i a'malihi, mai kyautatawa cikin dukkan ayyukansa. Lam yasdur anhu fi halatay sara'i wa dharra'i ma yahilu min zati, wato cikin halin kunci ko cikin halin wadata, bai yin abin da bai kamata ba. To kuma shara'a fi bayani musibatihi al-kubra, Ubangiji kuma ya shiga yanzu yana bayani akan musibar sa wacce tafi girma duka, wacce tafi damuwa, ita ce babba gare shi. Wato sai ya ce wannan kan kashi na nawa? Na bakwai. Na takwas ko na bakwai?
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله، إنه ربي أحسن مثواي، إنه لا يفلح الظالمون.
To wannan mata tana tare da Yusuf a cikin gidan mijinta, kuma ɗaki da suke kwana. Ba Wajen kwanciyar ta. To yaro ya kai shekara nawa? Tuna shekara 17, ya kai shekara 33. Saurayi ne kuma jajir. Wa rawadatu allati huwa fi baitiha, ita wannan allati huwa fi baitiha wacce yake cikin ɗakinta, kun ji musibar babba. Allati huwa fi baitiha, wacce yake cikin ɗakinta, uwar ɗakin sa ɗin nan sunanta Zaliha, shi ne amma ke ce Zulai. Wa rawadatu, sai ta lallashe shi akan ya zo ya yi jima'i da ita, tana so ya zo ya jima'i da ita. Ko an nafsi, a bisa karan kansa tana so, talabat minhu an yuwafi'aha, tana so shi ya zo ya jima'i da ita. Wa qalat ko aw ghallaqat al-abwab, ranar suna kwance, yana kwance wajen kwanciya, sai ita kuma tana wajen ta. Da ta kulle kofofi, akwai ƙofar shiga gida ta kulle, akwai ƙofar falo ta kulle, akwai ƙofa na sitirin ta kulle, ƙofar ina ne ta kulle, aka ghallaqat al-abwab. Yana kwance can, ga shi nan, ga ta nan kuma ta tashi ta nufi ƙofa, kun ga tafiya irin ta mace, an ji kuma ana kukkulle ƙofa, me take so shi bai sani ba, yana kwance. Wa qalat lahu, bayan ta kulle ƙofa ta dawo, sai ta ce da shi: haita laka, to ka zo, ko ai halumma, wato ka taho, wallahi littafi ka ana da kuru alkalam, wato yanzu magana ne haka, taho, zo. Hankalin sai tashi, bai san me zai ce ba. Ko da ya ga ta yi kansa, kana sai ce: ma'azallah, a'udhu billahi, na neman tsari ga Allah, Allah ya tsare ni, a'udhu billahi min zalika, na neman tsari Allah da haka. Ka san ya fahimci me take nufi. Innahu rabbi, ya ce shi Ubangiji, Allah Ubangiji na ne. Wato Allah ya kawo wannan waje, wato innahu rabbi, Ubangiji na ne. Kuma da shi ne gida ba wannan gida da ya rabbi Ubangiji na ba. Innahu rabbi, lalle shi Ubangiji na wanda ya kawo wannan gida, ahsana maswaya, ya kyautata makoma na, makami, wato matsayi na, fala akunu, ba zan ha'ince shi ba. Saboda haka Ubangiji na da kawo wannan gida, wato ya hana ni in yi abin da ke so in yi. Innahu la yuflihu zalimun, lalle yadda al'amari yake, wato masu irin wannan aikin da ke so in yi ba su cin nasara. Me ya faru?
ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين.
Na'am. Allah ya ce wa laqad hammat bihi, wallahi hakika wato hammat bihi, ta yi niyya game da cewa lalle sai ya zo ya yi zinan nan da ita. Ma'ana wato ta yi niyyar abin, wa riba kuma ta yi biki da shi, wa talaba hadal Isra, ta yi abin a fili. Har sai da Allah ya zuwa Allah ya gaya mana halin abin da ke cikin zuciyarta, niyyarta game da wannan yaro mata. Wa laqad hammat bihi, wallahi tabbas ta yi niyya akan lalle sai yaro nan yayi jima'i da ita a wannan lokacin. Ma'ana abin kuma da niyya ta abin da kai, wanda kuma ta yi da abin, wa talaba dalika saraha, ta yi abin a fili. Wa hamma biha, shi ma a cikin zuciyarsa ya yi niyya, hamman hamman aridan, niyya wanda bijiro ba tare da son sa ba. Kakara bi nafsi, abin ya ɗarsu a cikin zuciyarsa, min ghairi iktiyarin, ba tare da yana so ba, wala azmin kuma ba niyya, wala rida kuma bai yadda ba. Wa huwa hammun la mu'akhadhata bihi, wannan wani irin niyya wanda Allah bai kama mutum da shi. Thumma dafa'a, sai tun ita. Kana lafiya kuma a je ka bari wani kafin da shiga wajen matan kawai suna hira. A abokin mijinta ne ya shiga, sun ana ta hira kuma ana kallon TV ana menene, wata ran ka gaya musu. Wallahi ga yarda. A wani yau zai fara wuce. Ina da mutunci. Ko da ajiya ne ba ya ba ko su ɗauke shi gidan mata ba. Sai da zai mu da hajiya ba sai da wani kayan su ne. Mata su gaida mata, maza su gaida maza. Shi ke nan an huta, an zama lafiya. Don an adam wanda shigo da tsare da zuciya shi.
Ko laula an ra'a burhana rabbi, ba don ya ga hujjojin ubangijinsa ba, ko Wato ya tuna Allah ya hana shi wannan abin ba, wato wa jawabu da na ba don haka ba, wato da yayi jima'in nan da ita. Kazalika, haka nan in ji Ubangiji, kamar yadda muka nuna masa hujja da ta hana aikin nan ya tuna Allah ya bari, mun yi haka ne da nusrifa anhu su'a, don mu juyar da mummunan ake gare shi, mu juyar da mummunan ake gare shi. Alkiyana shi ne ha'inci, wal fasha da kuma alfasha, alfi'lul qabih, mummunan aiki. Innahu min ibadina al-mukhlasin, lalle shi Yusuf yana daga cikin bayinmu wato masu yi don Allah. Kaga yadda Allah ke yabonsa. Sai kuma ya ce:
واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب.
To.
قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم.
Lokacin da ya tunkuɗe ta ɗin nan, sai ta kai masa abin nan, ta kai masa abin nan, za ta canfe shi domin ya zo da ƙarfi. Shi kan sai ya ruga da gudu ya yi wajen ƙofa, ya tafi shi. Wastara kalba, sai suna tsere ina ƙoƙari ya tafi ya je ƙofa ya gudu ya fita, ita kuma tana da shi ta kama shi da sai ya zo ya yi. Ko ba da ilaihi da gaggawa zuwa ƙofa, ba da ilaihi Yusuf, wato Yusuf ya gaggawa zuwa ƙofa lifirarin saboda gudu. Wani ita kuma ta yi gaggawa domin ta kama shi. Fa amsakat bi thawbihi, sai ta kama rigar shi ta baya, wajen da sai ta jawo shi ila har zuwa gare ta. Fa qata minhu qit'atan, sai wani ɗan yanki daga cikin rigar ya yanki ya yage, baki ya tafi ya kashe a hannunta kama a hanci da shi. Duk da yana ƙoƙarin buɗe ƙofa. Wa qaddat qamisahu, sai ta yage masa riga min dubur, wato ta baya. Ya fita, ta fita, suna fitowa ƙofar gida. Wa alfa ya sayyida hada da ba suka tar da mai gidanta a ƙofar gida. Sun fito da gudu, kun ga daga can sun yi kokowa, ko ya fito. Ya suna fitowa ƙofar gida sai ga mijinta kuma. Laga ga ƙofar gida jalisan yana zaune. Fa khafat, sai ta ji tsoro. Fa nazahat nafsa, sai ta matsalar ta tsarkake kanta. Kun ji sharri irin na mata. Bi kauli ta ce, ba ta ce, ma jaza'u man arada bi ahlika su'a, me ya sakamakon mutumin da yake son mummunan aiki da iyalinka? Ni ba ga abin da ya kamata ma wannan yaro ba, illa an yusjana, a kashe kurkuku kawai, aw azabun alim, ko masa azaba mai raɗaɗi. Suna zaune kawai shi kenan kawai, ba su ne ba kawai shi na yaro. Ga kuma riga ta baya a yabe. Ta ga sai ta ce ma jaza'u, me ya sakamakon
man arada bi ahlika su'an, wanda yake nufin mummunan aiki da iyalinka, illa an yusjana, ban ga abin da ya dace a masa ba ni, illa a kai shi gidan kurkuku kawai. Aw azabun alim, ko kuma a masa azaba mai raɗaɗi, bi an yudarraba, a masa duka.
Kaga badarat bi tanzihihi ko bi tanzihi nafsiha, nafsi, wato ta yi maza maza ta wanke kanta, ta tsarkake kanta. Wa sarful qatli an Yusuf, kuma cikin wannan ta hana kashe Yusuf, domin ba in ta faɗi wannan ba kashe shi za a yi. Ko san kuma matan manyan mutane kamar su ne shugabanni. A ake magana ma ya suna ma yan gida ne. Ko? Wato badarat ta yi gaggawa bi tanzihi nafsiha, ta tsarkake kanta, wa sarful qatli an Yusuf, ta kuma juyar da kisa ga Yusuf. Bi zikri ihda al-uqubatayni, da ambaci ɗaya daga cikin hukuma guda biyu, as-sijnu aw ad-darb, kurkuku ko duka. Wa qaddama as-sijnu, ya gabatar da kurkuku a farko, khawfan min an yusaba bi adan, domin kada a cutar da shi. Wa hadha yadullu ala farti zaka'iha, wannan ya gwada cewa matan she is very intelligent, tana da basira. Kun ga sun tare ni abu ba ta samu ba, sun yi kokuwa da shi, ya gudu, ta bi shi, ta yaga masa riga, sun fito ba ta ga waɗannan mutane ba, amma dai sai mata duk abin ta faɗa. Nan da nan ta kare kanta kuma ta kare shi. Ko? Abin nan, wa hadha yadullu ala farti zaka'iha, wannan yana matan, ina gwada cewa matan tana da kaifin hankali. Ma amma kanat fihi min ad-disha, duk da irin abin da kasance cikin na ɗimuwa, wal fashli fi ma arada minhu, ba ta samu abin da take so ba, amma duk da haka kalli abin da ta ce.
To me ya faru?
قال هي راودتني عن نفسي.
Na'am.
وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل، إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين.
To kana Yusuf mutabarri'an, sai Yusuf ya faɗi domin ya kare kansa, domin haka masa abin da aka maka shari aka nemi ka yi magana, to sai kuma ka yi magana don ka kare kanka. Don ba ka yi magana ba mutane za su zama kamar abin haka ne. Wato kana Yusuf ya ce mutabarri'an yana mai kare kansa, sai ya ce hiya rawadatni an nafsi, a'a ita ta nemi in yi jima'i da ita, ni kuma na ƙi. Shi ke da abin da ya ce hiya rawadatni an nafsi, ita ta nemi in yi jima'i da ita, ni kuma na ƙi. To a lokacin da miji take zaune a ƙofar gida ɗin ba shi kaɗai ba ne, akwai wani danginta, an wan babanta, wan uba ko ƙanin uba ya zo ina so je ya gaishe ta. To sai ya tarar da gidan ƙofar gida suka zauna kuma suna gida, suna cikin wannan gida kenan sai suka ji kaman abin da daga cikin gida suka ga mutane kuma biyu. Wa shahida shahidu min ahliha, mai shaida sai ya shaida daga cikin danginta, Ibnu ammi haɗan baffanta ne, in an ce baffa abin nan kanin uba ko wan uba. Wa kana shaykhan kabiran, dattijo ne wanda yake babba, hakiman mai hikima, ya san abin nan yadda al'amura suke. واتفق في ذلك الوقت أنه كان مع العزيز يريد أن يدخل عليها, sai abin ya dace gashi nan tare da mijin shi prime minister, shi dan uwan na so shiga zuwan je ya ga lafiyan ta gashe ta. Fa qala, to shi wannan dan uwan nata sai ya ce, wato shi ne mai shaida daga cikin danginta. Wato kenan wannan abu cewa in ka tashi ba da shaida akan wani abu, wato ko da ka san dan uwanka ne bai da gaskiya ka faɗi, ka koma ga Allah ka koma ga shi. Ko wani mai kuɗi ko da wani talaka an zo za a yi magana aka me ka gani, faɗi gaskiya abin da ka sani, kar ka koma ga mai kuɗin nan domin a cuci wancan. Ko shi ne ya ce, kada sai ya ce kar sami, wato hakika mun ji husuma min wara babu ta bayan ƙofa, wato mun ji abin da kamar wani abu na faruwa dai, wani kokuwa haka wato a cikin gida ta bayan ƙofa, domin ta kulle nan. Wa shaqqu qamis, kuma mun ji kece wani ga kiya haka, illa anna sai dai mu la nadri, ba mu sani ba, ayyukuma qudda masahibi, waye a gaba. Walakin sai dai, wato shaida ce ta al'ada, sai dai in kana kamisa ko qudda min qubulin, fa duba rigar Yusuf a gani, idan an yage rigarsa ta gaba a sadaka. To wannan magana ta faɗi cewa shi ne ya yi jima'i da ta amma ta ki, wato gaskiya take yi. Wa huwa min al-kadhibin, shi ne daga cikin maƙaryata. Aka duba rigar ta gaba lafiya da ba komai. Sai kuma ya ce
وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين.
Sai ya ce wa in kana kamisu ko da min dubur, idan rigar Yusuf kuma an yage ta ne ta baya, wato ta baya kenan, fa kadhabat, wannan ya gwada ƙarya take yi. Wa huwa min as-sadiqin, shi ne daga cikin masu gaskiya. Aka duba riga ta ba, riga ta yage, amma da ɗan kyallar ta jefa da shisha. To saboda haka mijin kun ga an bashi da tunani, bari mu ji mijin yana da hankali ko kuma ka san da wani yaya. To bari mu ji abin da mijin ya ce.
فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم.
Na'am. Wannan ma aka bi lokacin da mijin ya ga rigan Yusuf ko da an kece rigar min duburin ta baya, to sai ya gane cewa matarsa ba ta da gaskiya. Qala sai ya ce innahu min kaydikum, lalle wannan magana da kika faɗi cewa shi ne ni jima'i da ke kika ki, wato min kaidikum yana daga cikin makircin ku na mata, yana daga cikin kaidin ku. Ya za a fasara kaidi da Hausa? Sharri, sharri larabci ne. Wa min sharri hasid, wa min sharri hasidin idza hasad. Eh? Ku samu da Hausa, ga gaskiya. Eh? Wato mun dai gane makirci.
Yawa, ya ce innahu min kaydikunna, lallai wannan magana ta kira daga cikin makircin ku na mata, kaidin ku na mata. Inna kaidakunna azim, ko kuma mata wato makircin ku wato ina da girman gaske. Ku duba, Allah ya ce inna kaida shaytan kana da'ifa. Fatilu awliya shaytan, inna kaida shaytan kana da'ifa. Ku yaƙi wato masoyan shaytan, masu ƙoƙari su kama shaytan su rushe Allah, ku yaƙe su. Ba su da ƙarfi. Inna kaida shaytan kana da'ifa, kaidin shaytan mai rauni ne. Amma mata ce inna kaidakunna azim. Yanzu da ana maka za mu kai fito kai ba da iya ko kuma ka biyu riga ka ba.
يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين.
To sai ya dawo wajen Yusuf, shi wato mijin, sai na magana da Yusuf. Bari mu ji magana mijin, yana da hankali. Ya ce Yusuf, wato ya ce ya Yusuf, ko Yusuf ya ce ya Yusuf, a arzu wannan magana, ina roƙonka ka manta da shi, ka bar shi, kar ka gaya wa kowa wannan magana, ka manta da shi. Wala tadhkuruhu, kada ka faɗa wa kowa, li Allah shi don kada magana ba. Ko san magana a gida, a babban gida, ai ƙaramin gari, ko duk ko ina cikin gari, ai kaza ne. Saboda haka muna ka yi haƙuri, ka manta da wannan magana, kar ka gaya wa kowa domin kar magana ya wasu. Wastaghfiri da kuma ke ki nemi Allah ya gafarta miki zunubin ki, kin yi laifi, kin ɗora bawan Allah ƙarya. Innaki kunti min al-khati'in, lallai ke kina daga cikin masu kuskure. Ki nemi Allah ya miki kuma kin yi don kin wa bawan Allah ƙarya. Kun ga mijin yana da hankali, in ba ko ba haka ba. To kuma gashi lokaci ya yi, sai mu za mu ci insha Allah. To mu yi wa Annabi salati sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Wannan shine farkon rana ta shiga azumi, wata mai albarka ta azumin Ramadan. Wannan wata ne mai albarka, wata ne da Allah ke gafarta wa bayansa ciki, wata ne da Allah ke sa wa bayansa albarka. Saboda haka ina kira ga masu hannu da shuni, masu hali, su ji tsoron Allah, su taimaka wa talakawa. Akwai waɗanda suna azumin nan amma ya za su yi buɗe baki ba sani. Saboda haka wajibi masu dukiya ne su taimaka don ganin cewa talakawa sun samu rayuwa mai kyau. Kuma ina kira ga musulmi Najeriya duk su yi ƙoƙari mu haɗa kai a kan Alƙur'ani da Sunna. Wato cin nasarar mu shine bin littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma shugabannin ƙasa su ji tsoron Allah, su riƙe talakawa da adalci. Abubuwa sun kai da suka kai. Talaka zai iya cin abinci sau uku a yini. Abubuwa sun kai yadda suka kai ƙwarai ƙwarai ƙwarai. Saboda haka muna kira ga shugabannin ƙasa su ji tsoron Allah, su bi hanyoyi da ya kamata, hanya mai kyau don ganin sun sauƙaƙe wa talaka wahalar da yake ciki.